Yanzu bari in baka misali, kullum ina misali da mai gidana Abubakar Ya'u Kusada, dan majalisar tarayya ne. Ya samu matasa sama da 400 da wani aikin a gwamnatin tarayya da kuma a gwamnatin jiha gabaki ɗaya. So shi da ya taso, ai ba wani ba ne ba shi, daga wani kuma ya zama wani. So kaga shi ya sa wata zuciya ce da ne cewa bari tun da har ya san wancan lokacin da ya passing through na shan wahala, to bari ya taimaki wasu su ma su gina kansu. Abin da zan ba mu shawara shine, don Allah mu tsaya mu lura cewa duk abin da ka samu wanda ka aje a gefen ka ka gina wani da shi fa shine naka. Muna da 'yan siyasar da suka yi rayuwa ba su taimaki kowa ba, yanzu suna ina? To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko sunana Komar Zayyana Mu'azu Kurfi, kuma wanda aka fi sani da Baffan Garkuwa, dan siyasa kuma dan gwagwarmaya. Babban abin da ya sa na halarci wannan gidan ko kuma na amsa a katin gayyata da na zo wannan gidan domin isar da wani sako akan abin da ya shafi 'yan uwana matasa, a musamman a cikin amfaninsu da kuma muhimmancinsu a cikin gwamnati da kuma cikin al'umma. Sai nake kallon cewa muna wani lokaci wanda da zaran aka ce maka ka fita daga cikin wannan tsari na gwamnati ko kuma ka fita daga cikin tsari na siyasa a matsayin ka matashi, so kamar ka da kanka cikin jerin al'umma da ake kallon waɗanda za su ci gaba. So tun da har generation ɗinmu ya zo da siyasa ita ce farko, so me zai hana 'yan uwana matasa mu tashi mu shiga cikin siyasa, mu gwada cewa za mu iya kuma mu gwada cewa za mu yi, har Allah ya kai mu ga lokacin da su wa'annan manyan da muke ganin su ne manya, su suka isa suka kai ko kuma su suke faɗi aji, da za su iya ba mu damar da za mu iya kawo sauyi a cikin al'umma kuma za mu iya kawo ci gaba wa al'ummarmu. Nake ganin cewa yanzu muna lokacin da matashi shine wanda duk ɗan siyasar da ka sani a doron duniya, babu ɗan siyasar da ba ya rayuwa ba tare da matasa ba. Shin idan har muka san cewa mu mu ne su, dole sai da mu za su iya aikata abu, to me yasa ba za mu iya gara maka mu cewa mu mu ne, mu ma mu ringa tsaka muna yin abin da muke tunanin shine zai zama abin alkhairi ko kuma shine zai mafi ala dangane da mu da kuma cikin rayuwar mu gabaki ɗaya ba? A misali shine, yanzu muna gwamnatin APC a jihar Katsina, kuma idan muka kalli Malam Dr. Dikko Umar Radda, wani mutum ne wanda ya ɗauka cewa ya ba wa matasa dama a cikin gwamnatin shi, za mu iya kiran shi kashi 45 cikin 100. So idan har wannan damar ta zo kashi 45 cikin 100, duba da yadda ya yi a SA ɗin shi, ya zo yi wasu ciyamomi daga ciki, so idan har hakan ya taho, so me zai samu da muke gefe guda ba za mu matsa mu shiga cikin siyasa ba? Ba mu sani ba gobe in Allah ya kai mu ko kuma ana iya ba mu irin wannan damar don mu zo mu gwaje basira mu ko kuma domin mu zo mu baje kolin mu muga abin da ma za mu iya yi. Nake kallon cewa yanzu nan da wata 2 ko wata 3 za a yi a zaɓe na jam'iyya. So idan har kai kana ganin ɗan siyasa ne, kai matashi ne wanda zaka iya, me zai hana mu koma tun daga gida mu zo mu fara takara? Zaka iya zuwa ka nemi takara ta youth leader yi. Youth leader shugaba ne kuma abu ne na matasa. Idan har ka tsaya takarar, Ubangiji Allah ya baka sa'a ka ci, zaka iya kawo sauyi kuma zaka iya kawo ci gaba cikin al'ummarka.
Kamar wasu suna ganin cewa an ba matasa, wasu daga cikin matasa dama, amma kuma kamar sun yi watsi da damar da aka ba su. Me za ka ce game da hakan?
To gaskiya abin da ke haifar da irin wannan abun, ko kai matashi ne ka tashi, kila baka da ko sisi, kana da abokinka wanda yake wani shi ya zama wani abu. So lokacin da aka baka dama, maimakon kai amfani da wannan damar ka taimaki al'umma, to bari kai amfani da wannan damar ka ga sai ka taimaki kanka, kai sai ka sayi mota, kai sai ka sa kaya masu kyau, kai sai ka yi rayuwa like sai ka je ka yi luxury life. Duk abin da ka rasa a baya ko kuma abin da wasu abokanka suka taɓa samu a baya, kai sai ka fara samun shi kafin ka fara amfani da wannan damar wurin al'umma. Kaga cewa kenan ko zaka iya cinye lokacinka baka taimaki kowa ba. So ina ga wannan shine babban matsalan da ke ja mana wannan abun. Za ga an ba matashi dama amma he did nothing, saboda shi kullun ya za a yi in zama dan gayu, ya za in gina rayuwata, ya za in taimaki kaina. Ba zai kalla al'umma ba, shi kanshi kawai ke kallo. Sai ya ga ya zama ya gina kanshi, ya fara samun skill, like ya yi satisfying. So kuma idan har haka ne, in za a bar matashi yana shekara 100 na mulki, ba zai iya ganin ya isa ba, kanshi ya isa ba.
To ya kake ganin za a magance irin wannan matsala?
Sai nake ganin cewa mu ɗauka cewa muna da 'yan siyasa waɗanda suka samu dama kuma suka taimaki al'umma. Yanzu bari in baka misali, kullum ina misali da mai gidana Abubakar Ya'u Kusada, dan majalisar tarayya ne. Ya samu matasa sama da 400 da wani aikin a gwamnatin tarayya da kuma a gwamnatin jiha gabaki ɗaya. So shi da ya taso, ai ba wani ba ne ba shi, daga wani kuma ya zama wani. So kaga shi ya sa wata zuciya ce da ne cewa bari tun da har ya san wancan lokacin da ya passing through na shan wahala, to bari ya taimaki wasu su ma su gina kansu. Abin da zan ba mu shawara shine, don Allah mu tsaya mu lura cewa duk abin da ka samu wanda ka aje a gefen ka ka gina wani da shi fa shine naka. Muna da 'yan siyasar da suka yi rayuwa ba su taimaki kowa ba, yanzu suna ina? Muna da matasan da suka yi rayuwa ba su taimaki kowa ba, yanzu suna ina? Ba su nan fa. So shawarar da zan ba in matasa, ko mu sani cewa fa wa'ancan da muke kallo ba sa yi ba tare da mu ba. Suna ba mu dama ne saboda mu taimaki yan uwan, ba wai suna ba mu dama saboda mu gina kanmu ba.
So kullum idan har zaka ɗauki shugabanci ka ba matashi, ka ba matashi mai abu guda uku. Na farko, matashin da yake da ilimin addini da na boko. Na biyu kuma, matashin da ya san me ake cewa siyasa. Na uku kuma, matashin da tun lokacin da baya da shi yake son taimakon wasu, wanda baya da ƙarya kenan.
To, daga ƙarshe, wace shawara za ka ba musamman su dattijai, shugabanni, ganin cewa sun ba wa matasa dama domin su ma su taka rawar da za su taka gurin kawo sauyi a cikin al'umma?
Shawarar da zan ba wa 'yan uwa, iyayenmu dattijai, wanda muke kira da stakeholders ko kuma elite a siyasa, shine a su sani cewa duka cikin sun fara siyasa tun daga ƙananan shekaru, kuma sun kai wannan mataki ne da suka ɗauko siyasa daga ƙananan shekaru, kuma suke da cewa za su iya. So yanda suke kallon kansu cewa wa'anda za su iya, to ma fa za mu iya, saboda mu yanzu muna cikin shekaru na productive age ɗinmu ne, shekaran da idan dattijo zai yi tunani na minti 10 ya bashi ansa, kai ko matashi zaka yi tunani cikin minti 3 ya baka amsa. Ba wai su rinka amfani da mu suna ba mu labari, muna zuwa muna rubutu a social media, suna ba mu 5,000 10,000 ba. A'a, idan har sun yarda cewa su shugabanni ne tsakani ga Allah, kuma su manyan mutane ne, kuma suna so ko da goben su bata nan, ko da sun baje bayan su a ce musu mutanen kirki ko, to su rinka ba wa matasa dama a hankali a hankali. Idan har duk ubangidanka da yake tare da kai tsakanin shi ga Allah ba zai baka dama don ka taimaki kanka kuma don ka taimaki sauran al'umma, kuma zai baka dama ya ga wace irin rawa zaka iya takawa. So idan har sun yarda cewa mu ne su, ko kuma dole sai da mu za su iya, to su ba mu wannan dama. Ba wai su ba mu akan social media mu je mu ta rubuce rubucen banza, mu je mu ta haura giyar banza ba. A'a, su baka dama kai ma ka ga abin da zaka zama. Su sani cewa fa ko sun ba mu dama ko ba su ba mu dama ba, suna da lokaci. Idan fa lokacin su ya wuce, idan mu muka zo fa ba lalle mu ga su mutunci ba. Amma idan har su suka baka dama ka zo ka zama, to wallahi ko bayan rayuwarsu zaka mutunta ahalin su, saboda ka san cewa wancan mutumin shine wanda ya baka dama ka zama wani abu. Amma daga zaran kana da ikon taimako na baka taimake ni ba, kana da ikon sa ni in zama baka sa na zama, to me ya rage kuma? In na zama, me zan maka? Ba abin da zan maka. Su nake kallon cewa su tsira da wannan mutuncin nasu, su taimake mu yanda ya kamata su taimake mu. Ina ga wannan ita shawarar da zan ba su kenan.